تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Love becomes an avenue where the lives of decent girls are being ruined. What takes away their real sense whenever they are infatuation?
Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabona baka taɓa faɗan aibu.
Wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Da girman Allah ki haƙuri.
Dausayi Films Productions comes with another full of love story, tragedy, sympathy, and weaknesses. Nihal, Nihal.
Yo Nihal, daga ni har ke baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwar mu a yanzu.
Na kasa bacci Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Hankali na tashi sosai da na ganta, sai na ji kamar na kamo hannunta mu taho. Sai dai abin da ya bani haushi da na ganta da wani gari suna tafiya.
Ai dama na gaya maka, wallahi ba ta kai take ba, barikin ta kawai ta saka a gaba.
Kiwon mahaifina nake Safras.
Ya hasala sosai Umma, zuciyarsa babu wata alamar sassauci. Shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin ‘yarsa ta cikinsa, baya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da namijin da dadaro?
Ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakin ki.
Amma ga wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki?
Bunsirin da kika kasa daurewa shine iba har gidana ya ci min danga. Ciki.
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari.
Mutuncin ɗanki kawai zaki iya karewa?
Dr.
Ya isa. Ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke.
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi.
Kin san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Na rantse da girman Allah, ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
An Abba FKD movie, executive producer Nusaiba Muhammad Sani, produced by Abban Dausayi, story, screenplay and directed by the genius director Abdulsalam I Imam.
Kisan kai kake son ka yi? Da wanne za mu ji?
Nihal, Nihal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba, na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Zaune take gaban mai martaba inda ƙafafunta suke tankwashe. Shi ma mai martabar a ƙasa yake zaune bisa shimfiɗun shi masu matuƙar kyau da taushi. Daga gefen shi can Mama Fulani ce ita ma zaune, da gani dai wani muhimmin abubuwa suke tattaunawa. Mama kam da aka tado mata tsohon miki hawaye kawai take gogewa kamar yadda mai martaba ya umarce ta. Ba za ta taɓa barin gidan ba muddin ba yin Ba za ta taɓa barin gidan ba muddin ba 'yanta ta ake yi ta ƙare ba. 'Yan kwanakin nan kuwa mafarkin tsohon mai martaba mahaifinta kawai take yi tare da marigayi mijin nata da ya daɗe da rasuwa. Abin da ke ƙara ba ta mamaki yawan mafarkinsa a tare da take yawan yi bayan ta san cewa ko alama mutuwar tasu ba ta shafi juna ba. Hasali ma mijin nata ya daɗe da rasuwa kafin mahaifin nata. Sai kuma gabanta da yake yawan faɗuwa akai-akai. Suhan kawai take tunawa ko a wane hali take ciki. Ta san ta da kawaici, ko da wani abu zai faru da ita ko zai same ta ba za ta taɓa bari ta sani ba. Gudun tashin hankalinta wanda ta san irin ciwon da take fama da shi.
Ai kuwa sai ga shi wasa-wasa Umma na neman kwanciya. Ganin hakan ne ya sanya dole mai martaba ya umarta da a kira mishi Dad ɗin miji ga Gimbiya Mairamar. Hankalin Dad ya tashi sosai jin cewa mai martaba na neman shi da Yaya Auwalu da kuma abokiyar zaman Gimbiyar. Kai har da duk wani da yake ganin ya zuwa yanzu ya dace kowa ya san matsayin Umma a gidan da ma masarautar baki ɗaya. Zulumin shi kawai ta yadda zai ce ma Hajiya Kubura ga neman da ake musu domin ya san ga halin da ake ciki. Duk da haka, a haka ya yi ta maza shiga sashin nata. Nihal da Saudat ce kawai zaune a falo. 'Yan sauran 'yan uwan Hajiya Kuburan da suka rage kaf sun tattara jiya sun idasa tafiya. To shi dama burin shi kenan, ya kasance cewa ba wani a gidan wanda zai iya fidda sirrin halin da ake ciki a wajen gidan. Dad, barka da shigowa. Suka haɗa baki wajen cewa. Fuska ba annuri sam ya kalle su ba tare da ya amsa ba ya ce, ina mom ɗinku? Tana sama, Saudat ta ba shi amsa domin dama ita Nihal yanzu tun da abin nan ya faru bata kuma ganin dariyar Dad ɗin nata ba. Wajen mom ne kawai take samun sauƙi. Ya zuwa yanzu komai ya fita a kanta. So take kawai ta ganta gidan bebinta. Wannan zama ya ishe ta. Ita mai aure, ita ba mai aure ba, ita ba mai aure. Amma jin kanta ya hana har yanzu ko sau ɗaya ne ta kira shi. Ko da ba za ta ba shi haƙuri ba, ta ji matsayinta. Kuma har yanzu ba wani daga cikin dangin shi da suka zo gidan. Har ya yi gaba zai haye saman sai kuma ya dakata yana mai juyowa ya kalli Saudat ɗin da duk sun yi tsuru domin zuwa yanzu kowa ya fuskanci halin da ake ciki hatta da 'yan aiki. Ai ko sun samu sana'a sai 'yan gulmace-gulmace suke yi, suna cewa alhakin waɗanda take wulaƙantawa ne ya fara kama ta. Ke, me kike yi a nan? Ya jefa ma Saudat ɗin tambaya fuskar shi a matuƙar ɗaure. Cikin in'ina ta ce, Dad ba komai, wajen Nihal da Mom na zo. Ai ko kamar ta watsa mishi ruwan zafi take ya hau balbale ta da faɗa. Har yana cewa ita ta ƙi zaman aure shine ke ma abin ke burge ki ko? Kike so ke ma sai kin zama irin ta. To maza ki haɗa ina ki ina ki ki wuce gida kada in sake ganin ƙafarki a cikin gidan nan kwana kusa. Daga ku har mom ɗin taku da take ɗaure muku gindin rashin mutunci zan saɓa muku ne, kada ki sake ki bari in sauko in tadda ki. Yana gama faɗin haka ya sanya kai ya fice, ita kuwa Nihal har ta fara sharar ƙwalla. Dad ɗinsu ya sauya hali yanzu sam baya so sam baya so. Tun da ya ƙara auren nan shi kenan suka zama kamar ba 'ya'yan shi ba. An raba su da shi. Irin jansu a jikin nan da yake yi ma yana jin damuwarsu yanzu ya bari jiki na rawa. Saudat ta zari mayafinta ta fice har tana waiwayen Nihal da duk tausayinta ya gama kama ta. Har ta isa gaban motarta tana tunanin yadda rayuwar gidansu ta sauya cikin ƙanƙanin lokaci. Mom ta zama kamar ba ita ba. Yanzu duk isar nan da mulkin da take zubawa cikin gidan babu shi. Hatta da 'yan aiki yanzu sun samu sake. Haka za ka ratsa gidan ba tare da wani ma ɗan aiki ya gaishe ka ba. Wato suna jin kansu a sama kenan tunda har ɗaya daga cikinsu ta samu saken auren mai gidan. Bakin gado ya tadda ta tana waya, ganin shigowar shi bai sa ta katse ba. Kana ji na barista? Lallai ka zo yanzun ina son ganin ka. Abin da ta faɗa kenan ta katse wayar tana mai kallon Alhaji Mustapha da yake tsaye bakin ƙofa. Haushin shi take ji, gani take kamar yana adawa da ci gabanta. In ba haka ba, yaushe zai hana ta fita neman haƙƙinta? Shi ma bakin gadon ya samu ya zauna, har ga Allah yana jin tausayinta a yanzu. Duk ta birkice ta fita kamanninta, har ta zarma lokaci guda. To asara ce ta yi ta ba ƙarama ba, sai dai kuma menene taurin kanta ne ya ja mata. Hajiya, ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki. Ki daina tada ma kanki hankali sosai akan abin da bai kai ya kawo ba. Wannan kaɗai bai isa ya yi ruining farin cikinki ba. Insha Allahu komai zai tafi normal kamar yadda kike fata. Dukiyarki za ta dawo miki, ba na tunanin idan Alhaji Yaro zai iya cutar da ke bayan duk amanar da kika ba shi, shi da matar shi. Har ya kai aya bata ce da shi komai ba sai da ya dire ni sannan ta samu damar magana. Alhaji, ka sani ba ƙaramar asara ne ba kuma kai shaida ne cewa akasi aka samu. Ban taɓa tunanin cin amana haka ba daga wajen Laila da Alhaji Yaro. Kuma bayan haka yanzu Alhaji Sabo Da Allah yanzun Alhaji ka kyauta mini kenan? Ka sanya yaron nan ya bar gidan nan shi da matar shi. Dama wannan raini ne sun riga sun mani, sai kuma yanzu ga shi kana neman ja mini wani. Ka sani cewa yaron nan shi ne kawai wanda na san zai tsaya mini wajen ƙwato mini haƙƙina. Alhaji, don Allah ka ce ya dawo. Ni ko na kira shi ma ba ta shiga. Ita ma ta faɗa cikin wani irin yanayi kamar dai ta saduda, amma har yanzu idan ka kalli ƙwayar idanunta za ka iya hango tashin hankali tsantsa a cikinsu. Hajiya Kubra kenan, damisa mai kwanciyar ɗaukar rai. Sai da ya gama kallonta da nazarinta sannan ya nisa, sai dai da sharaɗi guda ɗaya, muddin kika cika shi, to tabbas za ki samu Al'amin da matar shi sun dawo gidan nan. Ba tare da wani dogon nazari ba ta ce, na yarda Alhaji. Ɗan murmushi ya yi, tun ma ba ki ji sharaɗin ba. Ita ma gyaɗa mishi kai ta yi cikin amincewa. Muskutawa ya cikin jin girman abin da zai faɗa mata, domin ya san a wannan yanayi da ake ciki bai zama lallai ta iya yarda ba, musamman ma na zafin Umman Suhan ɗin da ya lura ta fara ji. Sharaɗin shi ne za mu je Adamawa tare da ke, wato ina nufin mahaifar su Umman Suhana. Idan har kin yarda kin amince kin bi ni, to fa lallai za mu dawo mu tadda su Al'amin da matar tashi a cikin gidan nan. Kuma tabbas ba zan hana shi shiga cikin lamuran karɓo miki dukiyarki ba. Kuma sanin kanki ne cewa tabbas idan lamarin ya koma hannun shi, to fa sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Cikin wata irin tsabar kaɗuwa ta ɗago a matuƙar firgice tana kallon shi. Cikin rawar murya da rawar baki ta ce, to Alhaji, na yarda na amince in dai har wannan zai sanya ka ƙyale Al'amin ya ƙwato mini haƙƙina. Ba damuwa, za mu iya zuwa koyaushe kake so. Shi ma murmushi ya yi da mamakin jin furucin nata. Lallai Hajiya Kubura ba ta haɗa kuɗi da kowa da komai. Ita su ne mutuncinta kuma ba ta yarda. Mahaifinta ma tun a wancan lokacin haka yake, saboda kaf duk garin na Katsina babu wanda bai san da zaman Alhaji Ibrahim Kwangila ba. Miƙewa ya shi ma cikin jinjina kai yana faɗin, sai ki fara shiri, idan Allah ya kai mu za mu yi sammakon tafiya. Da kallo ta raka shi, gabaki ɗaya Alhaji Mustapha nata ya rikiɗe ya koma kamar ba shi ba. Sai da ya je gab da fita ne ta yi ta mazan sake cewa, to Alhaji, wai ya maganar Nihal ne? Na ga har yanzu yaron nan bai zo ba fa, bai kuma aiko ba. Ya kamata a san halin da ake ciki fa. Na gaji da zaman nata a haka wallahi, ga shi har an fara yaɗa mini magana a kan hakan. A hankali ya juyo yana mai ƙare mata kallo, sai kuma ya girgiza kai yana mai juyawa ya sanya kai yana mai ficewa tare da ce mata ba yanzun ba. Tafiya yake a hankali, zuciyar shi gabaki ɗayanta a cunkushe take. Fuskar nan tashi sam babu walwala. Duk kuwa da ƙoƙarin da na yi wajen ganin ya saki ranshi kafin ya fita ɗin. Dama tun da ya ga wayar Dad ɗin nashi sai da gaban shi ya faɗi. Har kawo lokacin da ya ɗaga yake sanar mishi cewa ya same shi a guest house ɗin shi da ke bayan gari. Ya san maganar kuma ya san kan zancen. Wannan ce ta sanya har yanzu ba zai iya tantance a matsayin da yake ba. Ya sani sarai Mom ba za ta lamunta hakan ba. Amma da ba abin da zai tsaida shi a ƙasar, balle dukkan abin da zai faru ya faru. Yana nan. Har ya juya zuwa kanshi sosai dai baya jin zai iya barin amaryar tashi da har yanzu ba su rufe sati guda ba ma cir a tare. Wanda zai iya cewa har yanzu bai san daɗin angwanci ba. Sai dai ƙalilan. Yana matuƙar ganin ƙoƙarin Suhan duk da ta fahimci abin da ke faruwa. Amma sam ba ta bayyana mishi fushinta ba, in ban da ɗan tashin hankali ƙalilan da yake iya hangowa a ƙwayar idanun nata, duk kuwa da ƙoƙarin ɓoye mishin da take yi. Da haka ya isa guest house ɗin inda mai gadi ya buɗe mishi gate ɗin. A wajen fakin ya tadda motar Dad, alamun da ke nuna mishi Dad ɗin nashi yana jiran shi kuwa. Kallon agogon Rolex da yake hannun shi lokaci guda yana mai ayyanawa a ranshi dare ya yi. Dole ya yi maza ya kammala abin da yake ya koma ga Suhan ɗin da ya baro ta cikin tsoron rashin sabo, musamman ma a ɗakin hotel ita kaɗai. Girgiza kai ya shiga yi a hankali, irin ƙaddarar tashi kenan. Da salon tafiyar shi cikin ɗan hanzari ya tattaka zuwa cikin babban falon da ya ƙunshi kujeru da dama, mai ɗauke da manyan ɗakuna da suka taimaka wajen ƙara ma ginin guest house ɗin girma.
A ƙaramin falon da ke can ciki ya tadda Dad ɗin nashi zaune yake cikin kamala da dattako kamar ko da yaushe. Jarida ce ta Daily Trust a hannun shi yana dubawa, gefe guda kuma mug ne mai ɗauke da kofi da 'yar ƙaramar buta mai kyau, fara tas da ita. Gefen Dad ɗin ya samu a ƙasa ya tsuguna yana mai tanƙwashe ƙafa, gaida Dad ɗin nashi ya shiga yi. Daga yanayin da Dad ɗin ke kallon shi, ya karanci tsantsar damuwar da ke yawo cikin zuciyar tashi. Cikin sakin fuska ya amsa, ko ba komai yana buƙatar ya kawo wani yanki na sassauci a cikin zuciyar son ɗin nashi. Tausayi yake ba shi matuƙa ainun, saboda haka ne ma yanke hukuncin abin da yake ganin shi ne zai kawo maslaha ga al'amarin. Gyara zama ya yi yana mai nuna ma Al'amin kujerar da take kusa da tashi. Alamun ya dawo bisa ita ya zauna. Ba musu ya miƙe ya koma bisa sofar. Da hannu ya mishi alamun da ya zuba kofi ɗin shi ma. Jim ya yi kamar ba zai zuba ba, sai kuma ya miƙa hannu yana mai tsiyayawa kaɗan. Har yanzu Dad nazarin shi yake yi. Gyaran murya ya yi yana mai kallon yaron nashi cikin wani irin yanayi ya fara magana. Al'amin, dalilin da ya sanya na yi kiranka a nan shi ne sanin kanka ne cewa zuwa yanzu abin da ke faruwa a cikin gidan namu ya fara zaga kunnen mutane, saboda haka ne ba na so hankalin 'yan jarida ya dawo kanmu. Ka gan ta nan? Ya nuna mishi jaridar da ke hannun shi, jarida ce ta gobe wadda za ta fita, ka duba title ɗin da ke sama, me ka ga an rubuta? Ya faɗa yana mai miƙa mishi jaridar. Wata dambarwa na neman kunno kai a gidan Ambassador Almustapha Yusuf Ɗanbulan sakamakon damfarar matar shi mai suna Dr. Hajiya Kubra da wani mutum mai suna Alhaji Yaro da ya kasance miji ga aminiyarta Hajiya Laila Mamuda. Damfara kuma da za mu iya cewa ta miliyoyin kuɗaɗe, wanda hakan na iya kawo ruɗani na faruwar wani muhimmin al'amari. A matuƙar ruɗe Amin ya ɗaga yana kallon Dad ɗin nashi, duniya kenan. Kana bacci ana maka munshari. Wato wannan magana har ta iya fita waje kenan? To wane ne ya fidda ta? Ko dai Hajiya Sa'a ce? Bai iya cewa komai ba sai bin takardar yake da kallo, kamar tsohon makahon da idanun shi suka buɗe a lokaci guda. Kada ka tashi hankalinka. Abin da nake jiye ma mom ɗinka kenan tuntuni. Wannan al'amarin kuma na iya kawo mana naƙasu da koma baya ta fannin kasuwancinmu. Musamman ma kai da yanzu idanun kowa suke a kanka saboda ɗaukaka da Allah ya yi maka. Wannan ne dalilin da ya sanya na neme ka domin in sanar da kai abin da nake so ka yi, domin idan muka dakata ta mahaifiyarka ba za a taɓa samun maslaha ba. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman.